Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, feji na 11. Bata kalle sa ba ta ce, "Ban ci abinci ba fa, ni ne na hana ki cin abincin?" Girgiza kanta ta yi, kana cikin muryar shagwaba da ta zame mata jiki ta ce, "A'a fa, hannuna na dama ne a karye, ka kuma ba zan iya ci da hannun hagu ba." Ɗagowa ya yi suka haɗa idanu ya ce, "To sai aka yi yaya?" Ita kuma ta ce, "Sai ka bani abincin na ci." Ta faɗa tana ɗan turo ɗan ƙaramin bakinta. Sai da tsikar jikinsa ta tashi saboda yadda ta yi maganar cikin shagwaba. Kawar da kansa gefe ya yi kana ya ce, "Ke ni fa ba bawanki ba ne. Kar ki laɓa da wannan ciwon kina saka ni aiki don ba yi zan yi ba." Hinaya kuwa ɓata fuska ta yi kamar za ta yi kuka, cikin shagwaba ta ce, "Ni dai sai ka bani." Tana faɗin maganar ta riƙo hannunsa, fuska hannunsa ya yi kana ya ce, "Idan kika koma taɓa ni sai na da karya hannu ɗayan, fitinannen yarinya kawai." Yana gan faɗar haka shige kicin, ita kuma Hinaya wani murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san manufarsa. Bayansa ta bi, a tsaye ta gan shi a kicin ɗin yana dube-dube, ta ce, "Yallaɓai, ba tuwo zan ci ba, indomi zan ci, ga ta nan. Cikin tukunya ka kwashe min." Wani haushi ne da takaici ya kama shi ya ce, "Idan kika matsa min wallahi sai dai yunwa ta kashe ki. Don wallahi ba zan baki abinci da hannuna ba." Ganin yadda ya haɗe rai dole ta yi shiru. Plate ya ɗauko, ya kwashe indomin tas da ƙwai kana ya fito. Zaune ya same ta a ƙasa, shi kuma ya hau kan kujera. Ya fara bata indomin, saboda mugunta ƙatuwar loma yake saka mata. Kuma da zafinta har sai Inaya ta runtse idanu. Rabin indomin kawai ke samun damar shiga, ganin zai halaka ta, ta ce, "Yallaɓai, na ƙoshi." Ya ce, "Ai baki isa ba, gaba ɗaya sai kin canye ta tas." Na ya ci gaba da ɗura mata ita, sai mutsi-mutsi take yi da idanu. Har ta cinye indomin ta sha ruwa, ya ɓallo magani ya bata ta sha. Kana ya ɗauko na shafawa a goshi, ya ce, "Matso na shafa maki magani." Ba musu ta matsa, ya matso maganin a ɗai yatsansa. Ya za saman goshinta ya fara shafawa, wani zafi Hinaya ta ji na ratsa ta, ta fara ƙoƙarin janyewa. Aiko ya janyo ta a jikinsa ya matse ta. Kana ya shafe mata maganin har da mugunta ya ƙara danna goshin nata. Tsabar azaba sai da ta shige cikin jikinsa. Tana tura fuskarta a cikin rigarsa. Tana goga mai lips ɗinta a jikinsa. Wani yar yar Haisam ya ji. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu, wata kasala ta saukar mai. Gashi ya kasa ɗauke hannunsa a kan goshinta. Gashi yana son ya janye ta a jikinsa amma ya kasa komai. Ita ko Hinaya jin shiru ya sa ta ƙara lafewa sai bacci. Shi ma Haisam ba jimawa bacci ya kwashe shi. Gaba ɗaya bacci suke yi cikin natsuwa. Hinaya kuwa ta baje a jikin Haisam sai bacci take ta yi. Tana ta birgima cikin jikinsa, Haisam kuwa juyawa ya yi da niyyar ya gyara kwanciyarsa ya ji mutum a jikinsa. A hankali ya buɗe idanuwansa suka sauka kan Hinaya wadda gaba ɗaya ta shige cikin rigarsa. Ta ɗora hannunta mai ciwo kan kafaɗarsa, shi kuma ya zagaye ta da hannayensa. A hankali ya saka hannu zai janye ta a jikinsa, ita kuma cikin bacci ta ƙara shigewa jikinsa. Kallon ta ya kama yadda ta shige jikinsa kawar wata mage. Ta turo ɗan ƙaramin bakinta, ha kawai ya samu kansa da saka hannu yana shafa lips ɗinta. Wani laushi ya ji kamar auduga, zarcewa ya yi da hannun hakkan fuskarta zuwa wuyanta. Matsawa Hinaya ta yi ta ƙara mirginawa kan hannunsa, ta kamo hannun ta rungume a ƙirjinta. Wani numfashi Haisam ya sauke, jan hannunsa a kan na shanunta. Har wani lumshe idanu ya yi, sun jima haka kafin ya yi dabarar raba ta da jikinsa. Kana ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ɗinta. Sai da ya mata addu'ar bacci ya shafa mata kana ya fito. Hajiya Dije kuwa kasa natsuwa ta yi a cikin daren ta kama hanyar zuwa wurin boka. Bata isa ba sai 12 na dare, da isarta ƙofar kogon bokan ta ji an kece da wata mahaukaciyar dariya. Tsayawa ta yi tana raba idanu sai ga boka ya bayyana a gabanta. Cikin wata bakar shiga marar kyan gani. Zubewa ta yi ƙasa tana zuba mai kirari har sai da ya dakatar da ita ya ce, "Dije muguwar dabba, saboda rashin haƙuri irin naki ke kasa bari har gobe, shine kika zo min cikin wannan uban daren. To ki sani ladar aikinki shine da ke zan kwana ki biya min buƙatata, ke kuma za ki ga biyan buƙata." Dariya ta yi kana ta ce, "Ran boka gagara ba ɗau ya daɗe, in dai buƙatata za ta biya na amince, don komai zan iya yi akan biyan buƙatata." Wata dariya ya bushe da ita, kana ya ce, "Mu shiga daga ciki." Suna shiga cikin kogon ta tuɓe ta yi tsirara babu ko alamun tsoron Allah. Haka suka fara aikata masha'arsu da ita da wannan ƙazamin bokan wanda warin jikinsa kaɗai ya isa ya sa ka amai da gudawa. Ta gurzu hannun boka ba kaɗan ba, bayan komai ya lafa ne ya fara gudanar mata da aikinta. Ɗagowa ya kalle ta kana ya ce, "Wannan yaron ɗan baiwa ne, shi da wannan yarinyar da ke tare da shiya."
Akwai wani boyayyen sirri a tsakaninsu, na iyayi na amma na kasa gano ko menene. Dije ta ce, "Boka, ba yarinyar bace matsalata, shi nake so ka hana mu kusantar ta. Duk lokacin da ya shigo cikin gidan ya koma kawar mace, ba zai iya mu'amalar aure da ita ba." Boka ya ce, "Yanzu kuwa a daren nan aljana Kasalatu za ta daren mai, saboda na ga har yanzu bai yi sallar daren da ya saba yi ba. Kana kuma bai yi addu'a barci ba." Dije ta ce, "Yawwa boka, hakan ya yi." Cikin daren ya yi mata komi, kana ya bata wani kwalli da wani garin magani ya ce, "Wannan ki bata ta saka wa Alhaji a cikin abinci, ya ci na tsawon kwana 3. Ranar da kwana 3n ya cika, ki shafa wannan kwallin kuma ki san duk yadda za ki yi ku yi ido biyu da shi. Daga nan magana ta ƙare." Wani ihu Dije ta yi, kana ta sake rungume boka suka sake komawa ruwa. Haisam kuwa yana fitowa falo ya dawo ya ɗauki maganin Hinaya ya shige bedroom ɗinsa. Tubewa ya yi da niyyar sauya kaya zuwa jallabiya, kana ya yi alwala ya gabatar da nafila kamar yadda ya saba. Sai kawai ya ji kansa ya sara da ƙarfi. Sai da ya dafa kan ya rintsa idanuwansa, wata kasala ya ji ta daren mai. Jin yayi ya kasa komai, da ƙyar ya ja ƙafafuwansa zuwa bed. Ya kwanta, wani zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi. Hinaya kuwa cikin bacci Allah ya nuna mata halin da Haisam yake ciki. Tana buɗe idanuwanta ta sauko kan gadon, ta wuce bedroom ɗinsa, tana shiga ta hango shi kwance sai rawar sanyi yake yi. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, da sauri ta ƙarasa wurinsa. Tana kiran sunansa, man kuwa ganin kamar Dije ba za ta yi mata kamar yadda take so ba. A cikin daren ta ba hospital ɗin, ta ja mota sai wani ƙaramin ƙauye da ke hanyar zuwa Jigawa. Wurin wata bukka ta je ta tsaya, kana ta fito kai tsaye ta shiga cikin bukkar. Babu alamar tsoro a gare ta ko kaɗan ta shiga. Tana shiga na ga wani tsoho zaune kan buzunsa. Sai kayan tsibbonsa da ke gabansa yana ta wasu abubuwa da su. Ya jima haka kafin ya ɗago ya kalle ta, tun kafin ta yi magana ya dakatar da ita ya ce, "Na sa abin da ke tafe da ke, saboda haka jira ni." Shiru mum ta yi, kana ya tashi ya shiga cikin wani ƙaramin ɗaki ya ce ta biyo shi. Tashi ta yi ta shiga, tana shiga ya ce ta tube kayan jikinta, ta kwanta kan buzun da ke shimfiɗe. Babu musu ta yi abin da ya sata. Kana ya tashi ya haye kanta ya fara masha'a, sun jima a haka kafin ya sauka, ya fito ya barta a ciki sai ta saka kayanta kana ta fito. Wani kullum magani ya bata da wata laya ya ce, "Ki binne wannan layar, matuƙar ba a tono wannan layar ba, to Haisam ba zai taɓa kusantar Hinaya ba. Saboda komi zai yi a barsa ba za ta koma tashi ba. Garin maganin kuwa ita za ta yi amfani da shi, ya tsugunnawa za ta yi. Duk lokacin da Daɗi ya kusance ta, to za ta dinga juya shi yadda take so." Godiya ta mai sosai kana ta zube mai kuɗaɗe ta fito. Tana fitowa ba ta tsaya ko ina ba, gida ta wuce sai da ta binne layar a cikin daren wurin fulawoyi. Kana ta yi wanka ta koma asibiti. Shi kuma maganin ta ajiye shi sai ta koma gida za ta yi amfani da shi ya. Hinaya kuwa ganin har jikinsa fisga yake yi, zaunawa ta yi kusa da shi ta ɗora hannunta a kansa ta rutse idanuwanta ta fara karanto addu'a kamar yadda ta ga malamin su na yi a lokacin da yake koya masu ita. Ta jima haka kafin ta tashi ta shiga bathroom, ta jiƙo towel ta zo ta goge mai fuskarsa har wuyansa. Kana ta gyara mai kwanciyarsa, da ƙyar ta samu ta gama saboda ba za ta yi amfani da hannu biyu ba. Addu'a ta koma mai kana ta kashe mai fitilar ɗakin ta juya za ta fita. Kawai ta ji zuciyarta ta karye. Ta ji ba za ta iya fita ta bar shi a haka ba duk masifar Haisam. Yana kallonta amma ya kasa ko magana. Ta san ba ƙaramin ciwo ne ke damunsa ba. Komawa ta yi gefensa ta kwanta kamar jira yake yi ya shige jikinta. Yana sauke numfashin ciwo. Sai dai wannan karon Haisam bai ji komai ba, Hinaya ce ta ji wani yar a jikinta. Sai da ta runtse idanuwanta, ganin har yanzu sanyi yake ji, hakan yasa ta ja bargo ta rufe su, tare da shafe jikinsu da addu'a, kafin bacci ya yi awon gaba da su. Ko da su ba ta yi, Haisam jikinsa ya warware kawar ba ci ba. Kunya ce ta kama shi ganin yadda yake kwance a cikin jikin Hinaya. Ita kuma ta makale mai, numfashinsu na sauka kan fuskar juna. Tunani ya shiga yi me ya kawo ta bedroom ɗinsa, tuno abin da ya faru ne ya yi, kana ya janye jikinsa a hankali. Tashi ya yi ya shiga bathroom, wanka ya fara yi, kana ya alwala ya fito ya yi nafila, kana ya wuce masallaci. Saboda ya ji an kusanta da sallah, Hinaya kuwa sai barci take yi. Rungume da filon da ya ajiye a kusa da ita. Ana idar da sallah ya dawo saboda ya taimaka mata ta yi alwala, ta yi sallah. Ko da ya shigo har lokacin bacci take yi, tsayawa yi kanta kafin ya saka hannu ya ɗallan mata lips da ta turo bakinta kamar yarinya. Zafin da ta jiya ne ya sa ta buɗe idanuwanta, cikin bacci take kallonsa. Cikin shagwaba ta ce, "Cuta dai babu kyau." Ɗan waro kwalakwalan idanuwansa ya yi, kana ya ce, "Ce ni ne macucin?" Ƙara gyara kwanciyarta ta yi, kana ta ce, "A'a, ni ban faɗi haka ba.
Mamaki ta bashi ya ce, "Ok, ƙarya nake yi miki kenan." Shiru ya ji ta yi saboda har ta koma bacci. Fridge ɗin bedroom ɗinsa ya buɗe ya ɗauko ruwan sanyi ya zuba mata a wuya. Ba shiri ta tashi zaune tana turo baki. Ta ce, "Haba yallaɓai, me ya haka?" Buge mata baki ya yi kana ya ce, "Idan kika koma kirana da yallaɓai sai na yanke wannan bakin naki. Hala baki san sunana ba da kike kirana yallaɓai, 'yan raina hankali kawai, tashi wuce mu je ki yi alwala ki yi sallah." Waro idanunta ta yi kana ta ce, "Sorry, har an yi sallah ne?" Ya ce, "A'a, ki ake jira." Shiru ta yi kana ta miƙe ta shiga bedroom ta yi fitsari, kana ya shigo ya ɗora mata alwala. Suka fito ya shimfiɗa mata kafet, kana ya fito bedroom ɗinta ya shiga ya ɗauko mata hijab. Ya bata ta saka ta tada sallah, shi kuma ya zauna kan sofa ya fara karatun Ƙur'ani mai girma. A hankali yake karatun cikin daddaɗiyar muryarsa. Bayan ta gama sallah shiru ta yi tana sauraron yadda yake karatun Ƙur'ani yana ba kowane harafi haƙƙinsa. Ga ƙira'a mai daɗi kawo wani balarabe. Ya yi awa ɗaya yana karatun Alƙur'anin, kana ya azkar, ita kuma miƙewa ta yi za ta koma kan bed saboda baccin bai ishe ta ba, ya ce, "Ke, waya baki izinin kwanciya kan bed ɗina? Sauko ki wuce bedroom ɗinki kafin na yi bal da ke." Banza ta yi da shiya kamar bata ji shi ba, ta yi kwanciyarta har da janyo bargo ta rufe jikinta. Aiko a hargitse ya taso ya janye bargon, kana ya ɗauke ta cak ya fito da ita a bakin bedroom ɗinsa ya ajiye ta. Ya ce, "Allah duk lokacin da kika samu sauƙi sai na yi maganinki." Bedroom ɗinsa ya koma ya bar ta a nan ya saka key saboda kar ta ƙara dawowa. Ita yanzu halayyarsa dariya ma take bata, ta daina bata haushi. Tashi ta yi ta shige bedroom ɗinta ta kwanta tana shagar ƙamshin turaren Haisam, wanda ta ji jikinta na yi har wani lumshe idanu take yi har bacci ya sake ɗaukar ta. Ƙarfe 10 na safe DJ ta shigo garin Kano, bata zarce ko ina ba sai asibiti. Wurin mom ta shiga ta bata garin magani ta mata bayanin yadda ake yin amfani da shiya. Mom kuwa sai murna take yi ta ko ina Haisam ba zai samu sukuni ba. Gashi ita kuma za ta mallaki Alhaji Ahmad. Dija kuwa ta wuce gida tana jiran kwana 3 su cika. Dokta ne ya shigo ya duba su Adam, mom ta ce dole ne ya sallame su don ba za ta ci gaba da zama asibitin ba. Dole ya rubuta musu sallama suka dawo gida, ta saka direba ya dinga kula da Adam. Ita kuma Siyama Shafa ce ke kula da ita, Inna Laure ta je fat ɗin su Haisam, amma masu gadin sa suka hana ta shiga. Sun ce umarni ne aka ba su ko daɗi ne kar a bari ya shiga in dai ba shi ya ba da izini ba. Dole yakan yasa Inna Laure ta dawo. Mom kuwa ana gama abinci ta saka wa daɗi maganin, kana ta kai masa ya ci. Kuma wannan ranar ta yi amfani da wannan maganin har daɗi ya kusance ta. Sai murna take yi, Hinaya kuwa yunwa ce ta farkar da ita dole ta fito. Madara ta ɗauko mai sanyi ta sha da kek. Kana ta zauna falo tana kallo, bata jima da zama ba sai ga Haisam ya fito. Sai zuba kamshi yake da key ɗin mota a hannunsa. Ta kalle shi ta ce, "Barka da safiya, yaya Haisam." Banza ya mata ya fita, ba jimawa ya dawo da ledodin abinci, kicin ya shiga ya haɗa musu tea, kana ya fito da plate ya zuba musu chip ɗin da ya siyo. Ya bata nata, kana ya zuba ya zauna yana cin nasa. Suna kammalawa ya ɗauko maganinta ya bata, kana ya tashi zai fita. "Please ka goge min jikina, ka sauya min kaya. Duk na takura da wayannan kayan a jikina tun jiya." Alhamdulillah, za mu dakata nan sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Ku yi haƙuri mun ɗan yi hutu na kwana 2 amma yanzu mun dawo insha Allahu sai mun je ƙarshen wannan littafin da yardar Ubangiji. Kar ku manta da marubuciyar wannan littafin Pinky Darling Mrs. J. Muna ƙara mika godiya gare ki. Allah ya ƙara basira ya kuma cika muradanki baki ɗaya da namu. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.